Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, a satukan da suka gabata mun ɗau bayanai akan abin da ya shafi wato a ashabu wan nabatat. Mun yi magana akan abin da ya shafi wato yansun da zi'itir da albabunat da shammar da kustul hindil bahari. A wannan mako mai albarka, bi iznillahi ta'ala, za mu magana akan abin da ya shafi wato ushbatul marmiya. Marmiya da yawa wasu ba sani ta ba, wasu kuma sun santa. Wannan tsiro ne mai albarka. Wato hal ta'rifuna ma hiya ushbatul marmiya wa fa'idataha? Shin kun san wato tsiro ko ganyen marmiya da kuma fa'idarta? Ga yanayin ganyenta yadda yake. Almarmiya hiya allati ta'aruf bi ismi al'alami. Wato marmiya wato wani ice ne wanda da yawa an san shi, wasu kuma ba san shi ba. Wato suna ne na ilimi. Wa hiya shajaratu da'ima khadara wa tammu awraqiha, wato rassanta suna girma ala madar al'am, wato gabaki ɗayanta in ganyen zai girma, wato sandarta, bi ma'ana icin nata shi ma zai girma, ba ta da ba wai ice take da shi ba mai tsayi ko kuma mai wannan ba. Ba shi ita wato marmiya ba ta da wani tsayin ice ba, ba ta da kuma wani tsayin ko kuma wani girma haka, a'a, tsaka-tsaki dai ce. Ina fata an gane. Ga dai yanayin bishiyar ta take kuma yanayin wato shukar ta da take. Wa amma buzuriha, amma 'ya'yanta, fa inna tandaj baina shahari, wato tana nuna ne tsakanin wato lokuta kuma kamar wata, an fahimta, kamar tsawon wata ɗaya ta riga ta ƙara tofo, ta ƙara fitar da 'ya'ya. وهي تشير إلى أن شجر المرمية تحتوي على أعضاء الذكورية والأنوثية. Wato ita bishiyar marmiya wato bishiya ce take da wasu gaɓoɓi wanda suke iya taimakawa maza da mata. Wala yumkinuha namu fi zilli, sai dai ba ta yiwuwa ta iya rayuwa a inuwa. Ku ji baiwa ta wannan bishiya mai albarka, yan uwa masu albarka. Kama anna tafdul tarbiyyatu jafa aw rataba, kamar yadda tana iya rayuwa wato gu mai fako, bi ma'ana busasshen gu, da kuma gun da yake da dausayi.
Ila annaha tahmilu jafaf, kuma tana iya ɗaukar wato gun da yake da wato fako, bi ma'ana inda babu danshi. Wa ya'udu asal ushbatul marmiya, wato asalin wato tushiyar marmiya, ila mantiqatul bahar al-abyad al-mutawassit, wato a wani yankin kogin Bahar al-Abyad al-Mutawassit, ga inda ake samun wannan bishiya mai albarka, wato bishiya ta marmiya. Wa hiya tantami ila nafsil a'ila oregano, wato yanayin bishiyar yana kama da irin yanayin wannan kalar ta oregano au bardakushi ko kuma bardakushi, duk kusan ma'ana ɗaya ne, oregano ko bardakushi. Wal khazam, shi ma ga kalar bardakushi ko oregano. Wal khazami, da kuma khazami, shi ma wannan ga yanayin kalar bishiyar sai da yake. Wa zi'itir, shi ma ga zi'itir, duk da a baya mun kawo kalar zi'itir, ga dai kalar ta yadda yake, wala Allah wani yanzu zai iya cin karo da wannan bidiyon namu. War rehan, da kuma bishiyar rehan, ita ma ga take. Wa min aljadiri, yana daga abin da yake sabo, bi dhikri anna al'asha, da ambaton cewa lalle tsirrai, annaha tudfi nakaha mumayyiza lit ta'am, wato tana da wani ɗanɗano wanda yake iya rabewa wajen amfani da shi. Wa ta'aruf marmiya bil adid min al khasa'is tibbiyya, wato marmiya tana da yawa yawan wato magani mufida, kuma tana da amfani fi iddati amrad, da yawa yawan cutuka, inda za a yi amfani da ita ta hanyar sarrafa, insha Allah ta'ala, yan uwa masu albarka, za ta ba da fa'ida qayyima a dangane da abin da ya shafi cutuka. Yan uwa masu albarka, kafin mu dora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Na'am. Wata adda zaharul marmiya wa auraqiha qabila lil akal, wato ana ƙirga wato rassa ko wato ganye ko fure na marmiya da kuma rassanta, qabilatul lil akali, wato ana amfani da su wajen ci, ta hanyar ci, hais tastakhrima awraqiha, ta yadda ake amfani da wato kunnuwanta, zata ra'iha a tsariya, wato ma'abuciyar ƙanshi ne kamar turare, ƙauyiya mai ƙarfi, fi tsabki, wajen dafa abinci. Yan uwa masu albarka, muna yawanci ba mu santa ba, kuma ba mu fi amfani da ita ba ta magani ko kuma abin da ya shafi abinci. In ma an santa, yawanci ta hanyar magani ake amfani da ita, ba ta hanyar dafa abinci ba. Amma ƙasashen Laraba ko wanda suka zauna ƙasashen Larabawa sun san amfaninta ta hanyar abinci. Wa yumkin akal awraq, zai iya yiwa a ci ganyenta, wa azharin niyya, wato da furanyinta, aw matbuqa, kuma a dafa ta, aw ba'da takhlila, ko kuma bayan an gyaggyara ta, aw idafataha ila azhar, ko kuma a jingina mata ko a raba mata wasu ganyayyaki, idafatan ba'd alwanu, wato a jingina mata sashen wasu launuka na ganyayyaki, warahatu a ɗariya, kuma tana da ƙanshi mai daɗi kamar turare. Idafata ila sun isha'i a'shab, kamar in ana son mutum yana son yi shayin wato marmiya, zai iya haɗa ta da babunaj ko kuma yansun, ya ɗan sa zuma ya dafa. Ila san ishayi a ashab min awraqil marmiya taja aw mujaffafa, ko dai a samu ɗanyen ganyen marmiya ko kuma a samu busasshe. Kama anna tudfi nakahatan mumayyizal ta'am, kuma tana da fa'ida sosai wajen rarrabe ɗanɗano mai daɗi. Wa ta'aruf marmiya bil adid min khasa'is tibbiya wa fiha fi iddati amrad, kuma sannan marmiya tana da tarin fa'idoji masu yawa dangane da cutuka da suke damun mutane. Wato rafu marmiya tarihiyan bi fawaidaha kathira, wato marmiya tana da tarihi mai ɗimbin yawa, musamman Larabawa idan suna da wata matsala ko ɗan suna da wata matsala, ana ɗaukar wannan ganyen a dafa shi ko kuma a yi sirace a sha, kuma a yi sirace da shi. Wal ba'd agharad tibbiya, kuma sashin manufofin likitoci, fi kulli min al-hadarat al-misriya, dukkan wato wayewar Misriyawa, wato Misriyawa yana daga cikin wayewarsu yin amfani da wato ashabu wan nabatat ta hanyar magani, wa Rumaniya, da mutanen Rum, wal Yunaniya qadima, da kuma mutanen Yunaniya wato kadima, wato likitanci na canda, ba wai yanzu na hadisi ba, amma duk har yanzu ma ana amfani da wannan ici A wa'annan yankuna da muka gaya muku. Ga yanayin, ga inda Misra, wannan ita ce ƙasar Misra, wasu sun sani wasu sani ba. Wannan ita ce ƙasar Rum, wannan kuma ita ce ƙasar Yunan. Amma yawm, amma a yanzu, fatujat marmiya, ana iya samun marmiya wa mustakhlasataha, a gyara ta ala shakal mukammilat ligazaiya, ta hanyar wato abinci, bi shakal sa'il aw kapsulat, ko kuma ta hanyar abin da ya shafi a mai da ita ayi tasrifin ta capsule, kamar yadda capsule ɗin habbata sauda yake, ko na zaitun, ko na hulba, duk akwai su. To ita ma ana iya tasarrufin ta, gyara ta, a mai da ita capsule ko tablet aw hubub, ko kuma ƙwaya. Yan uwa masu albarka, wayannan shine kaɗan daga guraren da ake samunta da kuma yanayin yadda bishiya take. Yan uwa masu albarka, kafin mu ɗora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wa min fawaidiha, wato wa min fawaid ushbatul marmiya kathira, nadhkuru minha ma yali. Wato yana daga fa'idojin marmiya, wato icin marmiya ko ganyen marmiya, yana da fa'idoji da yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Fa'ida ta farko, sihatul dimag, wato tana ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa. Ad-dimag, wato ƙwaƙwalwa, tana ƙara mata lafiya. Tusa'idul marmiya ala ta'ziz sihatul dimag, wato tana ƙara gyara ƙwaƙwalwar ɗan adam, wa zakira, da dai ƙwaƙwalwa, duk dai abin da ya shafi wannan. Inda kulli min sigar sin wal kibar, wato yara da manya duk za su iya amfani da wannan wato ushbatul marmiya ta hanyar wanke ƙwaƙwalwarsu. Sai fa'ida ta biyu, tahsini mustawiyat sukar fi dam, kuma tana da kyau wajen daidaita tace wato sigan da yake cikin jini. Wa ajrata ala 105 balighin musabi sukar, wato 105. Wato bincike ya tabbatar ko ya gudana cewa wato cikin 105 wanda suka kai wato balighi ne musabi ne bisukar, wanda da yawan mutanen da suka kai shekara 105 ana samun su suna da matsala ta ciwon suga min nau'i thani, a nau'i na biyu. Anna tanawul mukammilat tahtawi ala wato 500 miligram min mustakhlas marmiya, wato wanda suka tsinci kansu da wannan matsala ta ciwon siga, ko da ba su kai wannan shekara 105 ba, to za su iya amfani da kilogiram 500 na wannan marmiyar bi waqa'il marratayn yawmiyan muddati shahrayn, wato za su yi amfani ta hanyar dafawa suna sha, za su yi haka tsawon wato wata 2 min mustawiyat sukar. Insha Allah inda suka yi haka sigan su zai daidaita. Sai fa'ida ta uku, taqlil mustawar cholesterol, wato ina yan uwa masu albarka maza da mata masu kukan cewa suna da matsala ta kitse, wato rashin wato jiki ya yi yawa ko tumbi, ku saurara ku ji abubuwan da ya kamata ku yi. Sa'idu tanawul marmiya salasa marrati, wato zai taimaka duk mutumin da ya sami wannan, ya tsinci kansa da wannan, zai riƙa amfani da ta sau uku a rana muddata shahararren tsawon wata 3, ya dafa ta ya riƙa sha kamar shayi sau uku a rana. Insha Allah zai zazzage, zai samu sauƙi, kuma slimming ɗin da yake buƙata in Allah da jikin zai dawo ya daidai. Min qabl ashkhas alladhina yu'anuna min irtifa'i cholesterol fi dami, ga waɗanda suke ta kukan cewa suna da wato kitse a cikin jini da yawa, ala khabdul mustawiyat, suna son su yi ƙasa da shi. Sai fa'ida ta huɗu, khabdul khatar isabati bi sartan ra'a, wato yawan amfani da wannan wato ganye na marmiya yana yin ƙasa da haɗarin kamuwa da wato kansa ko sabara ko jeji wato na ri'a, jijiya. Faqad zahara an istihlak marmiya bi shakal mustamir ka nau'in min at-tawabil, wato haƙiƙa bincike ya tabbatar cewa lalle wani nau'i na ƙwayar marmiya ko kuma a riƙa a samu kamar a samu kamar abin da ya shafi wato capsule nata ko tablet nata, ana amfani da shi, yuqallu min khatar isabati bi ra'a bi nisba 4 wa 5%. Wato bincike ya tabbatar cewa duk mutumin da yake amfani da ko ganyen marmiya Ta hanyar shayi ko ya haɗa shi da zuma ya riƙa sha, kuma a samu ƙwaya ko capsule nata ana amfani da shi, insha Allah zai samu sauƙi wajen wato 54% muqarnata bil ashkhas alladhina la yatanawaluna, wato idan aka haɗa shi da mutanen da ba sa amfani da wannan marmiyar wajen haɗarin kamuwa da wannan ciwo na kansa. Sai fa'ida ta biyar, tahsinin khatar sartan prostate lidal rijal, wato tana da kyau mazaje su riƙa amfani da, su yawaita amfani da marmiya, tana kare su insha Allah ta'ala dangane da haɗarin kamuwa da wato virus na kansa a wajen maza. Tanawul mustakhlas marmiya salasa marat yawmiyan muddata 4 asabi, wato yawan amfani da wato marmiya wato sau uku a rana tsawon sati 4, wato wata ɗaya, ya kalla min khatar masabi bi sultan. Insha Allah duk mutumin da yake amfani da wannan sau uku a rana tsawon kwana sati 4, wato wata ɗaya, tsawon sati 4, bizillah ta'ala Allah zai kare shi dangane da abin da ya shafi wato haɗarin kamuwa da kansa ko asartan ko kuma abin da ya shafi wato sabara a Hausance. Sai fa'ida ta shida, taqalila min ishal. Duk mutumin da yake da Allah ya jarabe shi da yawan gudawa, kuma da ya ci abu cikin sa ya ɓaci, kuma irin wannan annoba ta amai da guda, bizillah ta'ala za ta tsaya. Sai fa'ida ta bakwai, tahsini faqadana shahiyya, wato mutumin da baya jin sha'awar cin abinci, inda yana amfani da wannan ya dafa ya sha, bi iznillahi ta'ala Allah zai sa wannan cikin nasa ya karɓi abinci ya ci kuma yadda ya kamata. Sai na fa'ida ta takwas, takafif min alamil ma'ida, wato mutanen da suke kukan ciwon wato ulcer, inda suna amfani da wannan marmiyar ta hanyar shayi ko ta hanyar su haɗa ta da zuma garinta su daka ta, bizillah ta'ala za su samu sauƙi na wannan ulcer. Sai fa'ida ta tara, ta qalilin khatar isabati bin rabo, wato tana karanta haɗarin kamuwa da asma ko kuma wanda asma ta same shi, ya insha Allah ta'ala inda yana amfani da ita zai samu sauƙi sosai, ba za ta fiye yawan tashi ba a tattare da shi. Wato sai fa'ida ta 10, ta qalila alamar daurata shahariya, wato duk matar da Allah ya jarabe ta idan za ta yi al'ada sai ta yi ciwon mara sosai, wata ma sai an kai ta asibiti, wasu wani lokacin sai a ɗauka aljanu ne da sauransu, bizillah ta'ala inda tana amfani da shi za ta riƙa samun sauƙi wajen wannan ciwon mara yayin al'ada. Sai fa'ida ta 11, wa min fawaidaha taqwiyur rahim, wato duk matar take buƙatar wato mahaifarta ta samu ta yi ƙarfi wanda in ta zo haihuwa ba za ta riƙa samun matsaloli ba, bizillah ta'ala idan tana dafa ta tana amfani da ita za ta samu wato mahaifarta za ta yi ƙarfi sosai yadda za ta iya samun wato yadda za ta haihu lafiya da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, wayannan su ne a takaicin takaicewa na abin da ya shafi wato fa'idoji na wato usbatul marmiya. Amma daga ciki za mu ƙara ɗorawa bi'iznillahi ta'ala akan wasu fa'idojin ta hanyar yadda za a yi amfani da shi da ita wajen magani. Yan uwa masu albarka, kafin mu ɗora dai kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa, na tabbata da sanin za su ce, to malam, kayi magana akan abin da ya shafi wato bishiyar wato ushbatul marmiya, wato bishiyar marmiya, kuma kayi bayani a inda ake yankin da ake samunta da kuma ƙasashen da wato suke amfani da ita ta hanyar magani. To malam, ta yaya za a wa kuma sannan kayi magana akan fa'idojinta, to malam, ta yaya za a yi amfani da ita? Yan uwa masu albarka, ga yadda za a yi amfani da ita, wato turqul istikhdamul marmiya, wato hanyar da za a bi ko hanyoyin da za a bi a yi amfani da wato wannan marmiya. Tanqawal marmiya bil ma'i sakhin, idan aka samu ruwan zafi tafasasshe sai a ɗibi wannan ganyen marmiya a zuba ta a ciki, haisu tudul marmiya fi litar ma sakhin, ta yadda za a samu lita 1 na ruwan zafi tafasasshe, bidaratul giliyan, tafasasshen ruwan zafi, sun mai yogatsul wa'a, bayan an sa marmiyar sai a rufe tukunyar ko kuma sai a rufe abin, ba dafa ta za a yi ba, a'a, sai an samu ruwan zafin tafasasshe an aje shi a ƙasa, sannan sai a ɗebi wannan wato marmiya a sa. Wa yatraku muddatu min 10 ila 15 daqa'iq, za a ba sai a rufe, sai a bar shi kamar minti 10 zuwa minti 15.
Yasfi, sannan sai a tace. Wa yashrabu min salasa ila arba'a marrat yawmin, sai mara lafiya ya sha sau uku a rana ko sau huɗu a rana. Yu'aliju tahalati taliya, wato yana zai warkar da wato cutuka masu zuwa. Wato ƙarin fa'idoji banda waɗanda muka yi bayani a baya. Wato akwai al-ishal, gudawa. In Allah ya yarda, inda mutum na amfani da wannan irin annoban nan, ko kuma a'a ya ci abu da ya ci abu cikinsa zai gurɓace, bi iznillah ta'ala zai samu wannan kariya. Sai na biyu alƙai, amai. Sai na uku nuzulat, yawan jin sanyi. Sai alkabad na huɗu, wato kabad yana zai gyara mutum hantarsa. Sai na biyar magwas, zai maganin magwas, wani za da ya ci abu ya dinga magwas yana gyatsa. Sai na shida kullatain, abin da ya shafi wato ƙodarsa, in Allah da zai gyara masa ƙodarsa. Sai na bakwai irtifa'i dam, zai saurin saukar masa jini, jininsa zai daina yawan hawa. Sai na takwas wato alamar sadar, tana za ta iya kawar da ko za ta kawar da abin da ya shafi wato yawan ciwon ƙirji. Sai na wato tara wato ta'abul fikiri, wato wahalar tunani, kaga mutum yana da wahalar tunani. Sai na 10 wato asukari, tana iya saurin saukar da siga wato diabetes. Sai na 12 tana saurin wato abin da ya shafi cholesterol, wato slimming. Duk mutumin da yake so ko duk matar take so ko duk wacce take son ta yi saurin wato slimming, ta saukar da jikinta, insha Allah inda tana amfani da ta hanyar da muka yi bayani a baya, da izinin Allah za ta samu abin take nema. Sai na wato 12 rheumatism, wato sanyin ƙashi. Sai na 13 alburudul jinsiyar da rijal, wato sanyi na jiki ko kuma sanyi da ake ɗauka a banɗaki a ta ɓangaren maza. Sai na 14 itirabatu sin li'asi, wato matsalolin da mutum yake tsintar kansa, namiji ko mace, yayin da shekarun suka nesa. Sai kuma na 15 wato iltihabatin nisa'iyya, wato matsalolin mata. Sai na 16 adamin intizamil haidi, wato rashin tsarin wato haila, wato kaga mace tana jininta yana wasa, al'ada ta wato bakon watanta yana wasa. In Allah subhanahu wata'ala ya da tana amfani da wannan, bi iznillahi ta'ala za ta samu lafiya. Yawa masu albarka, wa'annan su ne wato wasu fa'idoji banda waɗanda muka yi bayani a baya. Wato in an haɗa za ga yana da fa'idoji da yawa. Can mun yi bayani akan fa'idoji wato 12, yanzu kuma mun yi bayani mun kawo wato fa'idoji 15. In mun haɗa muna da fa'idoji na wannan marmiya wato 20 da nawa da bakwai kenan in ban manta ba. Wannan su ne dai a taƙaice. Sai mugalli marmiya, to ta yaya za a dafa marmiya? Tahadduru awraqul marmiya khadara, wato za a samu wato ganye wato na marmiya khadara, wato kore, wato galli muddata 5 daqa'iq, za a dafa a bashi ya samu kamar minti 5 fi lita min ma, wato a ruwa, a lita ruwa ɗaya. Tafa'un nar, za a kashe wutar a bashi a kai. Sun matruku min 5 daqa'iq ukhra, sannan kuma a ƙara barin bayan an dafa shi ya minti 5, sai a kashe wutar, sai a bar shi ya ta dahuwarsa a wato a wuta wacce ba ta da ƙarfi sosai, ya ƙara samun minti 5 a kai. Sun matasfi, sannan sai a tace. Haisu ta shirba arba'a marata fi yawm, ta yadda mutum zai yi amfani da zai riƙa sha sau huɗu wato a rana. Liwaqafa idatul halib inda almurda'at ba'al fitam, wato matar da ta shayar, idan ta gama shayarwa, kun ga nonon kafin ya ɗauke na ɗan ɗauka wasu 'yan lokuta. To in Allah subhanahu ta'ala yadda ta yi amfani da wannan hanyar, wato ta samu wannan auraq, ta samu litar ruwa ta zuba a tukunya, ta samu tukunya ta tsaftatacciya, sai ta zuba lita 1 na ruwa, sai ta zuba ganyen na wato auraq, 'yan itacen marmiya, ga yanayin yadda suke, sai ta zuba. Idan ta zuba sai ta bashi ya samu kamar minti 5. Idan ya sami minti 5 sai ta kashe wutar, sai ta bar shi. Wato ba ruwa fa za ta zuba a gun ba, ba ruwa za ta zuba wa wato wutar ba, a za ta in ice ne za ta kashe icen.
Idan ta kashe shi yasa yana da kyau a yi amfani da ice, kada a yi amfani da gas. Kun ga in ta sa gas, kaga dole ya mutu kenan, in risho ne ma ya mutu, amma aka kashe, kun ga dole akwai wato burbushin gawayi, ko kuma ta yi akan gawayi haka, ta ɗan dai a dai ice zai fi gaskiya. Idan ta kashe, sai a bar shi ya riƙa ɗan wato dahuwa a hankali tsawon minti 5, sannan sai ta ce. To in Allah subhanahu wa ta'ala da ta riƙa shan ɗan ƙaramin funjan, wato ƙaramin kofi, sau huɗu a rana bayan ta ci abinci, liwaqafi idaratul halib, wato zai tsaye da wannan nonon da yake zubowa a mamanta, tun ta riga ta daina shayarwa, ta yi yaye, inda murda'ati ba'al fitam, bayan a wajen matan da suke shayarwa bayan sun yaye, au inda halati isqatil junain, ko kuma yayin da mace ta yi bari, tana son wannan wato jinin da ya yi saura a jiki, wato a cikinta ya fita, ko kuma a marata, ko kuma a gabanta, ko a mahaifarta, bi iznillahi ta'ala, ta yi amfani da wannan zai fita bi iznillahi ta'ala. Wa yumkin shurbu jur'ati minha fi halati, kuma zai iya yiwuwa a riƙa shan jur'a, bi ma'ana ɗan ƙaramin kofi, a haloli matsaloli masu zuwa, kamar matsalar da'af, kamar rauni na jiki ko na gani, wal wahan, da kuma rauni na gaɓoɓi, wa da'aful jinsi, da kuma raunin maza, wal mudmada, idan ana kuskura wato wannan marmiya, idan aka dafa aka dinga kuskura ta, wato baki, aka dinga kuskura ta a baki, li ilaji tahabatil latha, wato zai maganin wato abin da ya shafi latha, kamar dadashi, wal asnan, da haƙora. An fahimta? Wal hanjara, da hanjara, bi ma'ana kamar wato muƙullato can cikin dai wato maƙogwaron ɗan adam. Walabhatu sauti, wato da rashin sauti, kaga mutum ko da yaushe muryarsa wato a dadashi bata, baya iya buɗe baki, ko kuma baya iya ɗaga murya, kullum yana cikin mura, ko kuma kullum wato maƙogwaronsa a bushe, ko kuma sautinsa baya iya fita yadda ya kamata. Wal tabibul anfas, kuma sannan tana daɗaɗa wato lumfashi. Wannan su ne, uwa masu albarka, ta hanyar sha yadda za a amfani da su da kuma amfanin da wannan marmiya mai albarka take. Sai abin da ya shafi shafawa, wani ko wata tana da matsala ta fata ko yana da matsala ta fata, ta yaya to za ka yi amfani da ita ta hanyar shafawa? Shine qana'u jamali, wato duk mutumin da yake son ya ƙara gyara fatarsa, yastakhrij mashuqur marmiya, zai yi amfani da wato garin marmiya. Shi ma ga yanayin garinta yadda ake yi, ma al'asali, wato tare da zuma, zai kwaɓa ta da zuma, lil basharar dahaniya, wato zai shafe fatarsa ko fuskarsa ko jikinsa da ita. Wa bizait lil bashara, sannan kuma ya samu man da zai shafa bayan ya yi amfani da wato zumar da aka haɗa ta da wannan marmiya. Adiya wal jafa, wato ko dai man da ya zamanto adiyan wanda ake amfani da shi kamar su zaitun, su habbatu sauda, au jafa, ko kuma wanda ake amfani da shi, man da yake wato mutanen da Allah ya jarrabe su da yawan bushewar fata, akwai mayukan da suke amfani da shi wanda zai iya gyara musu fatar su. Har sai amalu qana'i yabqi budda 20 daqa'iq alwaje, ta yadda za a idan an kwaɓa garin wato marmiya aka haɗa shi da zuma, sai a shafe fuska da shi, a bar shi ya samu kamar minti 20, sannan sai a wanke. Fa haza mashuqun, wato wannan garin marmiya mai albarka, idan aka yi wannan amfani da shi ta wannan hanyar, ba'idul nadratul bashara, wato zai gyara fuska sosai. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice dai abin da ya kamata mu yi bayani akan wato wannan ganye mai albarka na marmiya. Biiznillah ta'ala, inda ana biye da mu, za mu ci gaba da zaƙulo muku muhimman wato itatuwa, tsirrai, wato a'shab wa nabatat da ɗibbin nabawi, abin da ya shafi wato cuta da magani. Za mu bayani akan wato muhimmancin su da izinin Allah ta'ala. Ba za mu gajiya ba, kuma don ku muke yi. Fata abin da muke buƙata a wajen ku, a ci gaba da wato yi mana addu'a. Kuma yan uwa masu albarka, kar a manta a ci gaba da yi mana subscribing da liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora.
Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya zauna mu da ƙasar mu lafiya da yalwa arziki, ya yi riƙo da hannayen shugabanninmu su mana adalci, mu kuma Allah ba mu iko ya musu biyayya. Allah kuma ya zauna mana da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki, ƙasashen musulmai da suke cikin wannan tashin hankali, hatta mu ƙasar mu ta Najeriya ba abin mu ba. Ubangiji Allah ya zauna mana da ƙasashen mu na musulmai lafiya da yalwar arziki. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace ya kuma ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka, wato Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.